Wato dama an ce ka yi amfani da ƙuruciya kamun tsufa, ka yi amfani da wadata kamun ƙunci, ka yi amfani da lokaci kamun ya wuce. Wannan dattijo shine ake kira da suna Tanimu Akawu, fitaccen ɗan Kannywood ne. Duk wani wanda ba yaro na bana bakwai ba, wallahi ya san bawan Allah nan. A Kannywood gabaki ɗaya ba a taɓa yin mutum mai fitowa a matsayin uba wanda acting ɗin masu kuɗi yake kyau da shi kamar mutumin nan ba. Akwai Tandarkin Kano, akwai Kabiru Mai Kaba, akwai Kabiru na Kango, akwai na baya-baya Rabi'u Rikadawa, domin Rabi'u Rikadawa akan wannan mutumin fa na baya ne. Kuna ganin Rabi'u Rikadawa ko Baba Dan Aure kamar ya wani irin daɗewa, mutumin nan ya fi shi daɗewa yana fitowa a uba a harkan masu kuɗi. Ya hi Tahir Fagge iya acting ɗin masu kuɗi, saboda shi kwata-kwata a lokacin gani asa bai ma yi zubi da talaka ba. Kowane irin katafaren mai kuɗi hamshaƙi zai fito, irin attajiran nan masu kamfanonuwa masu me, ya yi kama da su, kuma haka magana shi ba ta irin magana talakawa ba. So amma wa'annan abubuwa guda uku da na faɗa, amfani da ƙuruciya kamun tsufa, amfani da wadata kamun rashi, amfani da lokaci kamun ya wuce. To a wannan lokacin shi wannan bawan Allah yana ina ko ɗaya da bai amfani da su daga ciki ba? Misali, tun muna ƙananu ana Alhaji Alhaji kenan. Eh, ni a haka ma na fara sanin shi Alhaji Alhaji. Daga baya ainihin sunansa Tanimu Akawu. Kun san da yan Kannywood akwai wani suna da zai iya bin ka a wani fim, to he daga baya ainihin sunan ka ya bayyana, kamar akwai Kumurci Sha'ibu Lawan, akwai Damusa shine Tijjani Asase, akwai Kazaza shine ma ainihin ban ma san sunan shi ba har yanzu. To irin wa'annan sunayen suna bin mutum. To shi wannan da Alhaji Alhaji muke ce mai, shine Tanimu Akawu. Misali, akwai lokacin da Allah ya ji kan wani tsoho Kar'uzu. Wallahi bawan Allah nan, ni dai ina ga iyayenmu matan suna yara yake fim, shi Kar'uzu kenan, ya rasu. Tun fim na gidan rediyo iyayenmu duk sun ba mu labarin yadda yake fim. So wannan Tanimu Akawu ya taɓa fitowa yake wata magana, ni fa ku yi haƙuri, mantuwa ce ban da ita. Ya ce shi Kar'uzu yana da 'ya'ya zaga-zaga, amma ya ce taimakonsa ne ba sa yi. Kun san duk garinsa ɗaya 'yan Jos ne. Duk da wancan lokacin 'ya'yan fa sun nuna rashin jin daɗin su, kuma babu wanda zai ga ga sunan mahaifinsu ne a ce wai ba su taimaka mai, wani ya rinka faɗi a media ba zai ji daɗi ba. Amma dai wancan lokacin ya ba da haƙuri kuma ta wuce, afuwan tun kamar rasuwarsa kenan, afuwan magana ce. To amma kai Tanimu Akawu, ina 'ya'yan naka suke? Misali, a wancan lokacin da kake da wadata kake nemo kuɗi, ai ba a ta zuru kake ba, kana da iyali. To 'ya'yan nan ina da yaƙinin ka ba su tarbiyyar boko da ta arabi. Shin ya zuwa yanzu ai sun kai tsararrakin mu? Misali, ba su aiki ne? In ba su aiki, matakin farko gwamnati za ka nema ta nema musu aiki. In ma ba su aiki, to kasuwanci fa. Ni abin da nake gani, dattijo kamar wannan da ya fafutuka, ya yi wahala, ya yi aure da ƙuruciyarsa, kuma da ganin shi bai yi kama da wanda za a ce bai wadata iyalinsa ba, tunda ko a fim mutum ne mai sakin hannu, kuma da ganinsa a zahirance ma haka yake. So ya yi amfani da lokacinsa, ya gwagwarmaya, ya nemo muku, ya muku tarbiyya. Shin saboda Allah da Annabi, ku yanzu me kuke yi da ba za ku taimaka masa ba? Eh, yanzu gashi nan dukan mu na 'yan midiya mun yafe ya shiga ƙungiyar Triple R, Rarara ya rinka taimaka masa da 100,000, 50,000 ya ci abinci. Duka 'yan midiya an yahe masa. Ka yi tallar Tinubunka daga sama har ƙasa, domin a tsari na musulunci ma akwai ƙadamin da idan mutum ya kai an yadda ya ci mushe. Ka ci mushe, ka ci mushe, nama na mushe har kai guziri, in wahala ta kai wahala za ka mutu kenan. So balle kuma shiga ƙungiyar Triple R da ba radda ba. Saboda haka a Baba Tanimu Akawu, wallahi tallahi mutumin nan ya haifa. Tun muna makaranta allo, muna yan kolawa muke kallon shi a fim. In muka ga ya fito a fim, har rububin shiga muke, saboda mun san za a yi rashin mutunci. In ya fito a mai kuɗi ba kyau ba daɗi. Kuma yana fitowa a irin tsohon acting ɗin da Kabiru Mai Kaba yake fitowa, irin ya jagoranci 'yan daba ɗin nan. In yana son wani fili aka isiyan mai, ya je a yi rashin mutunci ko ta halin ƙaƙa ya mallakai. Abin na masifa yi masa kyau. In yana son wani gida ko wani haƙƙin marayu ko wani kamfani, almundahana ko kotu.
Ya fito a mara gaskiya, ya je kotun yana cije baki, yana ƙafafa da lauyoyi, ya siya kowa. Duk irin wannan acting ɗin na kyau da shi. Amma kuma 'yan fim, na rasa aka kuka zidda shi gaba ɗaya, kuka bar shi har ya zube haka. Wallahi in yana da kumarin shi, ko a yanzu aka sa shi a fim za a ci abinci da mutumin nan, domin ya iya. Irin tsohon acting ne na Kabiru Mai Kaba, ba kowa ya sani ba. Kabiru Mai Kaba, irin su Kumarci, duk yaran shi ne. Su Damusa da na faɗa, Tijjani Asase, su Badis, duk yaransa ne a lokacin. Shi da wannan ne wanda ya rasu, Garba SK ko Garba SK in ban manta ba, shi ma muna ce mai da shi zai ci banana a cikin fim ɗin. Wani fim ne wanda ake ruwa na maladere. So kun ga wannan bawan Allah yana buƙatar ɗauki, yana buƙatar ɗauki. Mun yahe ma Tanimu Akawu, a je a tallata Tinubu daga sama har ƙasa. Triple R, eh, ka faɗa ka ƙara faɗa. 'Yan 50,000 ɗinka in ka samu a Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya watsa ma account, maza je siyo kaji ƙware ma daɗi lamba. Iyali kuma a taimaka musu. Amma ina kira da 'ya'yan Tanimu Akawu, ban san dai iya ƙoƙarin da kuke yi ba, amma mu a zahirance abin da muka gani, kamar wannan dattijo ya yi fafatuka da ku tun da ƙuruciyarsa, yanzu ma ga yanan ya fito yana ta tada jijiyar wuya yana nema, kuma neman nan in ya nemo ina da yaƙinin ba shi kaɗai zai cinye ba. Saboda haka darasi yan uwa, darasi yan uwa, a cikin maganganun nan ka samu gehen da ka ɗauki darasi a ciki. Allah ya samu dace, amin sun ma'ani.